Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne gurina.
Ban san me yasa ba, amma kowane minti na rayuwata baƙin ciki ne suke ƙara dabaibaye zuciyata. Duk da ba ni nake sarrafa rayuwata ba, amma tabbas ina ji a jikina cewa ina ɗaya daga cikin mutanen da ba su da sa'a kwata-kwata a rayuwar duniya. Gashi kuma a cikin rayuwata duk duniyan nan kwata-kwata ba ni da abin da na fi so irin mutane guda biyu, daga mahaifiyata sai ƙanwata. Kuma gashi a kansu nake ta faɗi tashi. Shi yasa nake ji a jikina wata rana zan zama mutum mai sa'a a duniyan nan.
Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne gurina.
Fatima.
Na'am mama.
Kin tashi daga baccin ne?
Mama, har yanzu yayi bai dawo ba.
Wallahi bai dawo ba, amma na san duk inda yake yana hanya.
Na san cewar Fatima da Mama suna nan suna jira in kawo musu abin da za su ci. Gashi kuma tun da na fito ban samu ko sisi ba, balantana in yi tunanin abin da zan kai musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min mafita.
Yo shirya tun farko, kuma albarkacin ka ƙur'ani ya sauko. Kwazzaka duniya uban ƙasim ya rako, mun amfana tun da kai Allah ya aiko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barawa mun lafiya.
La la wallahi.
A kasuwa.
Alhamdulillah.
Da Allah abin da ne aka saba bani shine wanda nake neman alfarma.
Wallahi in taimako ne ka ba da masallaci na koma ko share na ɗora yi na ya taimako.
Yanzu haka magana da nake ma ba mu da abin da za mu ci yau. Kuma na san kai kaɗai za ka iya taimaka maka bani bashin abincin nan. Ƙarshen wata zan kawo ma kuɗinka.
Wallahi to ni na rufe wannan lalura. Na rufe harkar bashin nan.
Allah, dan Allah ka taimaka mu.
A to ai in ni bi ta taimako ni ko koma zan yi biɗar taimakon dan ƙarshen ta in rufe shagon ga. Ka ko san ban wannan walla ta adi.
Kai ka san bana ma wasa wurin biyan bashi.
Sai ga firin lala azima bashi aka cewa ba a wasa da shi, ko gwamnati wasa ta kai in za ta biyan bashi.
Dan darajar Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka taimaka ko gwangwani biyu ne ka bani.
To wallahi ina ganin ambaton annabin da kai zai sa a yi ma magana mai daɗi. Ka koma ka roƙi Allah shi baka abin da ka to kai ka sai abin da za ka kai ma iyalinka. In kuma babu shin baka san ana salati a sharuwa ba ko imani kai bai kai can ba.
Malam Barau, dan Allah ka taimake ni, ka duba ni.
Wallahi kuwa ka nan waki sai ku yi tawa mutum magiya ku samu ku yi cike da shi.
Kada ka ce ba za ka bani ba Malam Barau.
To duk da Hafiz wallahi ga yana Allah ya san har yanzu biɗa ta ne kai yau sati 2 ko hanyar ga biyowa. Shekaran jiya can yaro ya mai lehi amma da ya san yaron ta nan zai biyo wallahi ya ƙyale shi yayi.
Kaga ya ci albarkar bashi na, ni ko ba albarka ta zai ci ba. Allah ya san ni haɗu da shi sai ya ba mu aya zaƙinta. Amma abin da za a yi yanzu, hankuri za ka yi ka taimaka min ka banne da dukiyata ni in samu in ƙara ba gaba dan an bi ta tako baya aka yi. Allah ya tsare hanya.
Hafiz na san bashi da matsala, maybe matsala aka samu bai samu kuɗin ka ya kawo ma ba.
Talakawa gudun ta samu da ni da kai. Ba ilimi garan ba bani da ƙwazon komi, sai dai tattalin yabo ga mafi daidai. Annabi dan ka an kayo shirya tun farko. Nan wawan banza mu toshi toshi kambale ma kai kawa Allah raɗa kai kai shi kenan, tunda Allah haka gama da shi duk da ɗan sahu ba ha gama shi da Allah shi ɗauko ma. Allah an na tuba.
Wallahi cikina ciwo yake mini.
Ki yi haƙuri Fatima, na san yunwa kike ji. Amma ki yi haƙuri mu ga abin da Allah zai yi. Kin ji ko?
Na zuwa haka. Ina ta magana ba ma ka ganni ba kwata-kwata, me ya faru?
Wallahi, ka san hankali shi ke gani.
Rayuwa ne, ba komai, ka yi haƙuri, wata rana sai labari. Ina zuwa ka to?
Wallahi zan je shagon mutumin ne.
Oh, kana nufin Barau?
Barau kuwa sosai.
Amma kuɗinsa za ka kai mishi.
Kuma.
Ya gaya min yana bin ka wasu kuɗi har yanzu baka bashi ba.
To, ni kuma? To, Allah sai bari Allah ya kyauta dai, Allah ya rufa asiri ne. Bari in ƙarasa.
To, sai ka dawo, fatan alkhairi.
Mama, daman zan je gidan mama mai koko ne in karɓo mana koko.
To shi kenan. In kin ji dan Allah ki ƙara bata haƙuri ita ma, kin ji. Ce zan aiko mata da kuɗaɗenta.
To shi kenan. Sai na dawo.
To sai kin dawo.
Yaya, har ka fito? Sannu da fitowa.
Wallahi, Fatima.
Yaya, daman a makaranta ne mun kusa sauka, shine aka ce mu kawo kuɗi, kuɗin makaranta.
Gani da kowa sai mama.
Saukakku.
Wallahi yaya, saura ma sati 4, shine suka ce mu faɗa wa 'yan gidanmu.
Yanzu saukakku a makaranta ta matso saura sati 4?
Eh.
Ji da kai babu kyau ko nuna isa, wani kuwa gada shi ne halinsa.
To shikenan Fatima, ba matsala, in Allah da zan yi iya ƙoƙari na, Allah so ya yarda. Ga me zan yi sai ki yi.
Shikenan yaya, na gode, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Amin Fatima. Na gode.
Ka taho min da kan kifin nan mai daɗi.
To shikenan Fatima, da Allah ya yarda.
Wallahi mama ko ina tausaya wa mijin da zai auri Fatima.
Ban gane kana tausaya masa ba.
Kin ga yadda take zabga loma kuwa? Take ci shegen ci ne da ita, kina ganin ta a zaune kamar ba ta ci ba.
Mama, kin ji shi ko?
Rabu da shi, ke zaki auri gwamna ko basarake? A'a, ki ci abin da ranki yake so a san da kike so.
Wallahi kuwa.
Yawwa mama, ni kin ma tuna mun ma da kika ce haka. Akwai wani gayi mai sai da kifi a ƙasar layi.
Eh.
To shine tare ne mun magana, ya ce mun yana son Fatima, sai na ce to bari za mu zo sai mu magana da ke.
Allah ya kiyaye. Dukkan nan na zauna a mai kifi, Allah ya kiyaye wallahi.
Ai sai mu ci kifi.
Ki gode Allah ma, mai kifin ma ya ce yana son ki ma.
Mama, kin ji shi ko? Dan Allah yana zo na.
Ya Allah. Ya Allah, ina roƙonka da kyawun sunanka. Ya Allah, ina roƙonka da kyawun siffofinka. Ya Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka fitar da ni daga cikin halin da nake ciki. Dan alfarmarka Allah.
Arziki dai nufin Allah ya kasanta, duk ufa nema ba nuna bajinta. Duk mai haƙuri watan zai huta, karka damu da komai yo tafiyar ka a tsari.
Daman na je gidanku ne zan karɓi koko a gun mama, kuma na tadda ba kwana.
Unguwa ta je, mu je mu baki.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro, wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro a kaina.
Kin san da cewar matuƙar kere na yawo, zabo na yawo, to dole wata rana za a
To me muka tsaya muna jira da ita bayan there's no anything? Kawai mi abu.
Gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne guri.
Ofisa, ofisa.
Malam Barau.
Ofisa, ofisa.
Malam Barau, Malam Barau. Wallahi aiki alhamdulillah. Na ga shagon naka dai ba kamar yadda na zo garin nan ba, gaba ɗaya na ga yayi ƙasa wallahi.
A kai ko sunan Barau a gaban za na ban musu aiki.
Kamar ya kawo musu aiki?
Na roye ba da bashi.
To.
Wallahi na roye ba da bashi.
Kaga mutanen garin nan in zaka biye ta su ka ba da bashi sai ka rufe shagon nan wata ran.
To Allah na tuba, duk ya hide kana ta ya ka ji kawai kiran ka akai ka sheka da gudu.
Ai abin ne sai addu'a.
A to in ka ci bashin mutane, Allah ya san kana sanin inda dare ma dan kana ta yajin za kai ka ana ma kuwa.
Wani abin da muke ta fama da shi kenan a wajen aiki. Bashi bashi, wani lokacin ma bashi in bai kai ya kawo sai dai ka zare aljihunka ka bayar.
Kuma duk duniya bashi akwai daɗi wurin biya ne, akwai kuma ba da haushi.
Ka bari sai Ballantana mu muna ɗaukar albashi sai ka ga hub hub ya riga ya ƙare.
Wallahi. To Allah na tuba, ai dan shi nisa doka ni ce kowa. Wallahi ko ƙane na ban yadda shi mai san ba, dan da shi mai san ba gwamma shi kwanda yunwa. A to ina naka yadda?
A wai yanzu ko ƙanin ka baka bashi bashi.
To a'a, za a yi in ba ƙane na bashi ɗan shi mai san baya. Yanzu an karo ya mai shago da shi za ka ja ana zama ana cewa Allah ya san wana na amma bai taimako na. Kuma ƙarya shi kai sai na ta shi ɗiban men gari.
Ƙasar tamu ce gaba ɗaya yanzu sai addu'a wallahi.
Ai ƙasa kan daɗa da Allah ya so. Wallahi sai addu'a, kuma ka san abin da an matsala bacin shugabanni da kaka gani. Allah ya san in muna addu'a sai Allah ya kawo mana sauƙi. Amma ka ɓaci shugaba ƙarshen ta ka ci abincin 100 ka hanka tashi ka ɓatai. Wallahi ko na jikka ka ci baka cin kayan gyashi.
To kaji. Kuma shi kansa mai zagin in an ɗora shi abin da zai yi kenan.
Wallahi ni kan ba a ko ka a ko ɗora ni. Wallahi ni ban son mulki ka ni Allah shi ruha mai asirin shagon ya gashi cika.
Shi kenan dai malam Barau. An je in kwanta da yamma zan fita wajen aiki.
To.
Alan Barau sai na dawo na gode.
Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne gurina.
Mama, tun da na dawo na zo na haɗa garin nan gaba ɗaya ina sha, kuma gaba ɗaya ban ga motsin Fatima ba. Gashi har na kusa na fara shan garin nan.
Tun da ta taɓa karɓo mana kunu a gidan baba mai koko. Kaga har yanzu shiru bata dawo ba.
Arziki dai nufin Allah ya kasanta, duk ufa nema ba nuna bajinta.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Duk mai haƙuri watan zai huta.
Nan ne gidan? Sai ko samun gidan.
Da komai yo tafiya
Salamu alaikum.
Amma mama.
Salamu alaikum.
Kamar hayaniya nake ji a waje.
Ni ba na ji ba hayaniya nan, amma bari in duba in ga ko zuwa yi.
To in maza leƙa ka gani.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje.
Yau ranka ya daɗe shi ne wannan.
Ke wannan ne?
Eh, shi ne.
Wa zan miƙa wa kukana don Allah?
Yau Allah, ni ne wa?
Idan mun je can ka yi bayani.
Lafiya ranka daɗe, me yake faruwa?
Wannan baiwa Allah ce ta kai ɗanki ƙara.
Ban san shi ba, shin aina zanga dangina.
Wannan ɓarawon ɗin naki ne mun sata.
Sata?
Ga wuya ina ta faman shan wahala a dare da rana.
Inda wani abin kika ce ya miki zan iya yadda, amma ɗana ba ɓarawo ba ne, baya sata.
To ba gashi nan makarya zan mai, gashi nan ki tambaye sa.
Hafiz, da gaske ne wannan maganar?
Kaga zo zo ka riƙe mun shi mutum.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi.
Oh, sabbin Fatima.
Sannu mama.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Amma Fatima, me yasa da ki tafi gidan baba mai koko shiru baki dawo ba?
Shin aina zanga dangina?
Wai kai mutumi na, ba wani labari ne a ƙasa kai? Kwana biyu fa ni na ji tsit ne fa ala.
Ba wani labari na gaya ma, kwana biyu gari duk sai a hankali.
Aha, ba da Allah.
Shiru ne Allah wallahi.
Kaga wata yarinya fa. To amma kuma naga kamar ƴar Islamiyya ce, naga Qur'ani ne a hannunta.
To kai Islamiyya abokina ai sun fi sauƙin kai.
Wato kana nufin in ta ƙara so in taya?
A mai kyau ma kuwa. A baiwa Allah, kin yadda kuɗinki.
Baiwa Allah, ni suna na Rabe. Abin da nake so da ke kawai, naga kin burge ni, yanayinki da irin structure ɗinki. Yes, yayi irin matan da nake so. So abin da nake so ki gane, ni ina biya kuɗi, kuma kuɗi masu daɗi ko kuwa?
Don Allah malam, ka matsa ka bani hanya, ba ga daga makaranta nake ba.
Kaki damu, wannan kin gane ba wani abu ne ba, ni zan biya ki. Ko menene magana?
Dan Allah bani.
Kai!
Rayuwa.
Ba damuwa. Matuƙar kere na yawo, zabo na yawo, tabbas wata rana za a.
Wa zan miƙa wa kukana don Allah, wane ubana? Ban san shi ba, shin aina zanga dangina? Ina
Kin san da cewar matuƙar kere na yawo, zabo na yawo, to dole wata rana za a haɗu.
To me muka tsaya muna jira da ita bayan there's no any person here? Kawai mu yi abin da za mu yi mu
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani.
Tambayar ki nake, Fatima.
Wahala. Kaza ku kare. Yayanku suna ba ku kuɗi, ku dinga ebowa, mu kuma muna cinyewa. Ba ruwana nan. Ina ruwana. Kuma daga lokacin da aka ce kuɗin nan naka sun ƙare, in ka ƙara gani na a bayanka, jahimu ta ci ni. Ha ba da Allah. Ka fito ma, ina jiran wata 500,000 da za ka bani.
Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai share
Lafiya? Jini! Me ta buga ma?
Sai da na gaya ma yarinyar ne ɗan wahala ce, ka ce in bi ta. Tashin farko ta mare ni, yanzu ko kaga abin da ta buga min.
Rayuwa ina zan sa kaina,
Shiga mota!
Wane ne zai sharan kokana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne gurina.
Fatima, ki bani amsa.
Ki ɗauke ni karki aje gani an yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje.
Hafiz.
Sannu mama.
Ya aka yi suka sake ka?
Ina da damuwa yaye mini Allah kana jina.
Wallahi mama, wani bawan Allah ne muka haɗu da shi a hanya. Ya ga ana ta tafiya da ni, shine ya tambaye su me ya faru. Sai muka gaya mai abin da ya faru. Ne ya ce shi ya yadda zai biya kuɗin kayayyakin da aka ɗauka.
Tunda na mai rantsuwa dai ba ni na ɗauka ba, kuma shi ma ya yarda da ni.
Ka duba ka gani. Ni dai ban ji daɗin wannan lamarin. Ta yaya mun kama yarinya mun kawo ta a cikin gida, baka ɗaura yarinya ba, kuma ka bar ƙofa a buɗe? Yanzu inda da tsautsayi ta illata ka ba. Ka duba ka gani. Ni ban ji daɗin wannan lamarin gaskiya. Gaskiya.
Abokina, ka gani, kakka damu. Wannan yarinya kawai rabu da ita, ƴar wahala ce. Totally ba ta yi ba wallahi tallahi.
Baya, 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 baya. Go, go, kai kana yi min taurin kai. Dan kalle ka fa.
Baya, baya, baya. Kaga waccan kamar Talatu.
Ita ce maka. Nake ganin ki da ma'aikata har da wani sun kaɗu.
Go, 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 go.
Kan me kake mun ne?
Tun da za mu je a
Sai mun je ofis ma. Sai mun je ofis.
30 muna tafiya.
A nan za ka yi kuka, sai mun je ofis. Je mana.
Zan ma illa fa. Tun da sai gaddama kake mun fa. Zan ma illa fa.
Ya.
Je mana. Mu je mana.
Zan ma illa fa.
Ranka ya daɗe, me faru?
Ban san shi ba.
Wannan baiwa Allah ce ta kai ƙarar wannan ya satan mata.
Rayuwa ina zan sa kaina.
Talatu, me faru?
Wannan ɓarawon ne ya je har gida ya min sata.
Ka gan shi? Uwa ba zai ba, amma ɗan kai na ran yau ka bari na je ofis, ni da kaina ina kanka yau. Sai ka ga aya zaki ta.
Ranka ya daɗe. Kana ji ko? Yanzu Talatu, yanzu maganar da ake na abin da ya ɗauka miki nawa ne kuɗi?
Ni kayana na 10,000 ne.
Amma da Allah ɗan saurara. Ta riga ta kai ƙararsa, mun ɗauki statement, ba zai yi ka ce za mu yi sulhu a hanya ba. Ka bari sai ko da ka biya kuɗin kayan nan sai mun je division. Ka yi haƙuri. Sai fa mun je fa.
Kai ɓarawo ko? A soka zan sa.
Damuwa ta taro a kaina. Allah magani ne gurina.
Wannan abun saboda ka gane ita kanta wannan baiwar Allah akwai kes ni kaina tsakanina da ita, akwai magana da za mu tattauna. Yanzu in aka ce za ku tafi ku je ofis ni za a yi wasting time.
Ita wannan duk
Ita
yanzu ba ko da za ka biya kuɗin nan ma kuma ka san
Eh mana, ka ci kamar ba fitacce ba.
A ba damuwa,
Yawa shi ne.
A wannan ba ka da matsala.
To shi kenan, Allah ya Alhamdulillah, ai sulhu alkhairi ba wani abu. Allah ya rufa ma asiri. Kuma ka ci albarkacin mamanka. Na tausaya mata sosai fiye da yadda baka tunani.
Kai kuma abin da nake so da kai, in ba kai ka satan mata ka tabbatar Allah ba zai barka ba.
Cika shi.
Wallahi wallahi na rantse Allah ba na ɗaukan mata ba, wallahi Allah.
Da samun sha ɗin nan.
To shikenan officer, sai mun
Yawwa Talatu, shikenan ta Allah kiyaye gaba.
Yaya zami da shi ne?
A rabu cika shi zo mu tafi kaji.
Wansa.
Talatu, sai mu je ko? Ai je ka ba da.
Nagode, nagode.
Ga wuya ina ta faman shan wahala a dare da rana. Nema nake.
Kuma dama wallahi mama, wallahi ba na ɗauke kayan ba. Kawai dai lokacin da na fita ne ina ƙoƙarin nema mana abin da za mu ɗan ci. Shi ne kawai, akwai dai wani abu da ya faru ne a lokacin.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina.
Hafiz, ina so ka kula da ƙanwarka. Ka san yanzu mahaifinku ya rasu, kai ne gatanta. Amma a duk halin da ka tsinci kanka a rayuwa, kar ka sake ka ɗauki kayan wani.
Ga wuya ina ta
Gaskiya ba zan iya cin amanar mahaifiyata ba. Wanda in je in mai da kuɗin nan inda na ɗauko su.
Domin mahaifiyata ta bani yarda, bai kamata in ci amanar yardar ta ba. Idan har na mai da su inda na ɗauko su na ajiye, na tabbatar Allah ba zai hana ni abin da zan ci da ita ba, kuma in ci da ƙanwata Fatima ba. Mama, a wannan lokacin shine lokacin da na mayar mata da wannan kuɗin nata. Amma wallahi, wallahi mama, ba ni ne na ɗauki wannan kuɗin ba. Bayan na fito ina tafiya ina ta tunani yadda zan kasance. Sai na tsinci ₦200. To ita ce ma na samu na ɗan siyo mana wannan garin kwakin ma na kawo mana.
Rayuwa ki ɗauke ni kar ki aje gani a yanayi mara daɗi wayo.
Da ka sake ka taɓa mana mahaifiya. Ta sanadiyar ka ce gashi yanzu na cikin wannan halin, kar ka sake ka taɓa mana ita.
Mama. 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 Mama.
Wa zan miƙa wa kukana don Allah, wane ubana? Ina da damuwa, yaye mini Allah kana jina. Kai za ka iya mini ka janye.
Kai ko me ya same ka a kai na ga ka sha bandeji haka?
Wallahi Salatu, wani ɗan ƙaramin ciwo ne.
To.
Talatu, ba dai wannan ba, kin gane? Already dama ina neman ki. Kuma yanzu Allah ya haɗa mu, abin da nake so da ke shine kawai ki zo mu tafi, kin ga sai in haɗa miki sai ki karɓi kuɗin ki gabaki ɗaya complete.
Kai, kai dai wallahi ka cika zumuɗi.
Ah, ba dole in yi zumuɗi ba? A bari ya huce fushi yake kawo rabon wani. Kuma ni take na kenan. Hubbun nisa'i ne ni cikakke. Kwarai, duk garin nan kai. Ai ba na wasa kaya, mu je. Shiga mota kai mu je ba. Yawwa. A hankali, ba na so ki ji wani abu. A hankali shiga.
Hafiz, ya kamata a ce ka daina kukan nan haka. Na san cewa rashin uwa akwai ciwo, amma ya kamata ka san cewa dukkan mai rai mamaci ne.
Rayuwa ina zan sa kaina.
Ba za ka gane abin da nake nufi ba ne. Mamata ta mutu da baƙin ciki na. Baƙin ciki na da wai baƙin ciki na da shi mahaifiyata ta bar duniya.
Na yarda akwai kiyama. Kuma ni da kai.
Sannan kuma gaskiyar da nake ƙoƙarin gaya mata, ban tabbatar ta tabbatar da gaskiyar da nake gaya mata ba. Gashi Allah ya yi halinsa. Mahaifiyata ta bar duniya. Ga ƙanwata tana ganin wai ni ne silar mutuwar mahaifiyata. Ya za ka ci abin nan ba zai mun ciwo ba?
Wai kana nufin Fatima?
Ita.
Har da ka cuce ni ma ka cucan Allah.
Ba ni da ikon da zan yi mata magana. Sai ga tana ce mun kai ne ka kashe mana mahaifiyarmu. Kai ne ka kashe mana mahaifi.
Amma ina tunanin Fatima kawai raɗaɗin rashin mama ne yasa take yi wannan tunanin. In dai har hankalinta ya kwanta aka kwana biyu, insha Allahu komai zai wuce.
Kyautatawa mahaifa sanadin.
Kawai abin da nake so da kai, ka daina wannan damuwar sosai, saboda kai ma za ka iya bawa kanka matsala.
Haka ne ya daga ka sanadin suturarka, hasken fitilarka.
Shikenan, ba matsala. Allah ya zan yi ƙoƙari. Na gode sosai.
Tafi karka ji haushi, wahala in ta zo daga farko, ƙarshe a ji daɗi. Maƙiyanka su koma sanka, su kira ka ba daɗi, rayuwa ka ne na gano.
Da sila da mafari.
Wannan ita ce ake kira da rayuwa. Mutanen da na fi so a duk duniyan nan, wai yau ga su ne ba sa tare da ni. Gashi na rasa mahaifiyata, ƙanwata kuma wai ba wanda ta tsana ta gani a rayuwa sama da ni. Gaskiya dai a wannan lokacin babu abin da ya zama mun dole wanda ya wuce da in kula da ƙanwata, karatunta da cinta. Sabida haka zama bai ganni ba, dole in tashi in nemi kuɗi.
Na kula da mahaifiyata da ƙanwata da ke bina. Ni ɗai nake rayuwata, ba wani wanda ke taimakona. Wa zan miƙa wa kukana don Allah, wane ubana?
Malam Lawan.
Lamu ya gida?
Lamu normal wallahi, ina ka shiga ne kwana biyu?
Wallahi kwana biyu ne sai a hankali, ka san abubuwan ne wallahi.
To dama.
Daga ina?
Daga gidan su Hafiz nake, na ji nai mai gaisu.
Kai, Allah sarki, ya kayan akori?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya saka.
Ni ma gidan su Jamila zan je.
Ai yanzu na kamar zai da Jamila ta fita.
Jamila?
Jamila?
Ina za ta je? Ba damuwa dai.
Okay, to.
Ina ga an jima sai in shiga kawai.
To shike, ni ma sauri nake, zan je nan bayan dawo.
Okay, to ba damuwa, sai an jima.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kukana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne gurina.
Gari ya waye zakara tsarin saya koka na gani. Kai ta faɗi ka tashi wataran al'umma si maka sansani. Dai na kila wakala je ka ka nema tun da idanu suke gani. Tun da rai da buri kar ka gazawar kar ka ka samu magani. Kyautatawa mahaifa sanadin nasararka, hidimar su ka ɗauka haka ne ya ɗaga ka, sanadin suturarka hasken fitilarka. Tsanani na tare da sauƙi, Tafi karka ji haushi, wahala in ta zo daga farko, ƙarshe a ji daɗi. Maƙiyanka su koma sanka, su kira ka ba daɗi. Rayuwa ka ne na gano, da sila da mafari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yara haka ne. A garin.
Gabi mutanen Allah.
Wai mutumi na gida ake taɓa kenan. To ka san dama fa iya ne.
Ke wai ni ma ke buran za ka sami ke.
Ni da kai akwai amana ai.
Ya haka ne.
Kaga.
Dan ni biɗani ni samu wala. Me za a yi yanzu?
Kai baka san gari yanzu a hankali ba ne. Kai ba dan ni da kai akwai amana. Yasa nake zuwa inda kake.
Gaskiya na. Ta saye da sai suwa ba.
Ka san me nake so da kai? Allah akwai mutumin?
Akwai.
Wai da Allah na 70 nake so.
Wallahi Allah ya san ban baka na 70 sai dai na 100. Na 70 nawa yake?
Haba mutumina. Ni da kai akwai amana fa.
Lalle ko gwamma cikin kashi ɗauka ka tai ƙasa. Wallahi 100 za ka ba.
Ka san ni a garin nan ba kowa san na zuwa gurin kansa abun nan ba. Ni da kai akwai amana, sirri ne ni da kai.
Ta saye da sai suwa ba.
Yanzu dai ban na 80 ka gani? Ban na 80 da Allah. Da Allah riƙe ban na 80 da Allah.
Har da ka cuce ni ma ka cucan Allah na nan. Har da ka manta in aka ce maka ba mu nan da akwai wataran. Na yarda akwai kiyama, kuma ni da kai za mu je can. Ni dai na yi riko da ma'aikin Allah, rayuwa ta daidai.
Haba Barau. Me wannan kuma? Ka gane ma kala da wannan abun ne?
Wallahi gaskiya na. Gaskiya ba kai kala.
Kaga ko ka fara samun tabuwar kwakwan kunni ne. Madara Peak na ce ma ta gwangwani za ka ban wannan garin kwaki. Me zan da shi? Ka sane ne.
A inda ma dawa ka ce min shuka za ka yi.
Kaga da Allah da Annabi maybe kunnen ka ya fara samun matsala ne ko? Madara ta Peak na ce ka bani ba garin kwaki ba. Ki kala
Ni ba ni kwakin dama shi na zo siya.
Wallahi alhamdulillah. Gashi. A dama ya biya kuɗi ke ki dai Allah ya ci sheki. A ina godiya.
Tsanani na tare da sauƙi, tafi karka ji haushi, wahala.
Ban garin kwaki na mana.
Ai wallahi magana ka ko ga ta banza ba ta kai ba. In dai taka maka ƙarya.
A ba Allah. Kai tsaka da kai dama haka ne, na ce ka ban garin kwaki ina jiran ka kawo ka ɗauka ka ba wata. To me haka?
Kai ko darajar cikin ka abba ka sani bar ka tsaya ƙarya.
Matan da kake gani in suka gane ka mu ne wanda ake yayi a unguwa yanzu. Din da ka wuce ana eh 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 kuma kai ba za ka gane ba ne sai ka ɗau haske da na baka.
Wallahi gaskiya na.
Amma mi kawai ka ɗauka ₦70 ɗin ita kenan ₦70 ɗin. Ka gani ₦10 ce ta riƙe na ma take na ma yadda.
Gari ya waye zakara tsarin saya koka na gani. Kai ta faɗi ka tashi wataran al'umma si maka sansani. Dai na kila wakala je ka ka nema tun da idanu suke gani. Tun da rai da buri kar ka gazawar kar ka ka samu magani.
To, ka ce wannan ya tsuntsunce komai a gurin nan. Charo.
Yawwa, sannu. Sai ruwa ya daki babban zakara. Kuma ya shigo sabgar tamu. Allah ya kyauta.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani.
Ba na son wani sai ka zauna ka dinga min wani shiru, sai ka ce wani abu. Ba wani shayi da za ka ɗaga ni?
Eh, ina gaya ma kawai labari akan Hafiz. Alaikum salam. Hafiz a garin? Ya ƙara haƙuri kuma. Ubangiji Allah ya mata rahama. Na je gida ka ce ka fita baka nan. To Allah ka haske kabarin ta kaji. Ubangiji Allah ƙara afuwa.
Na gode fa.
Kuma na gode.
Ga wuya ina ta faman shan wahala dare da rana. Nema nake.
Hafiz abin a duba mashi.
Kai da Allah gafara. Shi ba wannan ɗan kan ba ne a goga mana a tsawonyarsa da na bayan tukunyarsa ta baje.
Gaskiya ne wannan. Amma kuma ka san shi ɗan adam a ajizi ne.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka ai. Mu ba gashi muna zaune da sawanya ta lafiya ba. Kasawana lafiya lau. Kai fa?
Gaskiya ne wannan.
Kawai gulafa kake yi, kai ma shi sa ba su ɗauke ka a darba. Kai ma ka daina wannan shaye-shayen da kake yi. In kana gulafa ba wanda zai taimake ka.
Ai kai ka riga ka san rayuwar nan yanzu sai da tsinken walda. In ba tsinken walda damuwa yawa take yi.
Allah ne ma ya taimake ka da ba gara taya kake ba, da shi kenan sai yadda hali.
A Ubangiji Allah rawan da garataya. Garataya kuma ban kai nan ba.
Fatima! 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 Fatima!
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo ni. Ki ɗauke ni karki aje. Rayuwa ina zan sa kaina, wane ne zai sharan kukana? Damuwa ta taro a kaina, Allah magani ne gurina.
Yauwa, dan Allah, dan Allah ka ƙanwata Fatima.
Eh to, tun ɗazu na ganta nan layin mai unguwa, ɗazu ɗazun nan ta fito da kwanon abinci.
Nan bayan layin mai unguwa ka
Nan bayan layin mai unguwa.
Tun yaushe?
Ɗazu ɗazu nan, bai fi dai minti 10 ba.
Na gode, na gode, na gode.
Yauwa, Allah ya ba da sa'a.
Hello Jabir ya. Yauwa, abin da nake so in tambaye ka shine yarinyar nan ka bata abinci? O, ta ƙi cin abincin? Ok, to ba damuwa, ga nan zuwa. Ah, kaga.
Ji da kai babu kyau ko nuna.
Yau kuma kayan wa ka taɓa?
Wallahi, wallahi ranka ya daɗe, wallahi ba kayan wanda na taɓa, wancan karan ma shi ma aka sai aka samu, amma wallahi ba halina ba ne, wallahi Allah ba halina ba ne.
Menene ke damun ka?
Wallahi kanwata ce gaba ɗaya na neme ta na rasa sama ko ƙasa, wallahi gaba ɗaya ban ganta ba.
Ita ƙanwar taka yarinya ce ƙarama?
Eh, yarinya ce ƙarama ita.
Me sunanta?
Sunanta Fatima.
To Allah ya bayyana ta.
Amin.
Ga wannan, in kar. Ikon Allah.
Rayuwa ki ɗauke ni karki aje gani a yanayi mara daɗi wayo
Fatima san da take min ya kai ta yi haka. Shi. Amma kuma Fatima kuma anya ku Fatima ɓata ma ta yi kuwa. Akwai abin da yake faruwa da gaskiya. Amma dai ina ganin mafi sauƙi kawai in ce in kai cigiya gidan rediyo shi ne kawai mafi sauƙi, ko Allah zai bayyana ta.
Dama dai zan mace hakan na gaza ya fi kyautatawa.
Ya Allah, Allah ka ga halin da nake ciki Allah. Allah ka bayyana min ita dan arzikinka Allah.
Allah na tuba sauya min yanayi na daɗaɗawa. Ha ha ha.
Wai yau ni ne zan ga wata yarinya ina son ta amma na kasa samu, kuma abin baƙin cikin ma hammari na ta yi. To wallahi idan har ni ne Rabe, na amsa suna na Rabe, to ba zan taɓa rabuwa da wannan yarinyar ba.
Hello, Rabe.
Wai kana ina ne, Jabir?
Wallahi ka ga na ɗan je wani unguwa ne, amma ga nan a hanyar dawowa yanzu haka.
Ok. To kai maza maza ka zo, ina nan bayan gidan Nefa ina jiran ka.
Ok, to ba matsala, ka jira ni. Minti 5 ma yayi yawa.
Ok, to shikenan.
Haba, ni fa har yanzu abun nan ɗaure mun kai. Wai yanzu da ranka da lafiyarka a matsayinka na ɗa namiji, wai mace ta ɗauki dutse ta buga ma kuma ta gudu. To kai kana aikin menene? Ni har yanzu idan na tuna abun nan ba na jin daɗi.
Kaga, ni fa na ga yarinyar nan ina santa, kuma abin da nake so a tattare da ita ba na so in yi mata ta ƙarfi, so nake in yi da amincewarta. Wannan shine abin da nake so a tattare da ita. Saboda haka yanzu me shawara?
Ai tuntuni ka bari dama ta kubce mu. Na Hausawa suke cewa an bar gini tun ran zane.
Kaga, ni fa ba wannan na kirawo ka ba mu tsaya mai ta dogon surutu. Kiran ka ne in ji menene mafita, ina muka dosa yanzu, ya za a yi?
To, abin da nake ganin za a yi shine, duba da yanayin cewar yarinyar nan 'yar gidan talakawa ce, me zai hana mu yi amfani da wannan damar mu kwamushe ta? Sai mu kai ta sabon gidan da Alhaji yake ginawa. To hakan zai sa idan ta ji gumo ta yi gumo, ta ga wuya ta yi wuya, ta ga babu sarki sai Allah. To za ta amince da abin da kake so a kake muradi, kuma ta amince a yi shi da amincewarta.
Maganar ka fa a gaskiya ne. Shi yasa nake son ka abokina.
Ai ina yin ka.